Akwai wani bawan Allah da na sani wanda idan yana tafiya za ka gan shi da biron shi da takardan shi. A'a, ya hau adaidaita sahu ne, a'a, ya shiga gida ne yana zaune, a'a, banɗaki ya shiga, a koda yaushe da takardan shi da biron shi. Idan ka gan shi ba takarda da biro, to definitely a wayan shi ya yi minimizing note. Saboda me? Shi gani yake duk abin da baka rubuta shi ba, to za ka iya manta shi. Kamar yadda ake cewa ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Duk abin da ka rubuta shi ne tabbatacce, wanda kuma ka haddace shi to a cikin garari yake, kamar rubutu ne akan ruwa, at any time zai iya guduwa, za ka iya rasa shi. So wannan haka ne ake so duk ɗan kasuwa ya kasance. Akwai abin da za ka zauna kai ta brainstorming, kai ta tunani, amma ba za ka iya tuna shi ba. Kwatsam sai kana tafiya akan hanya sai ka ji ka tuna shi. To idan pen ɗinka yana kusa da kai, sai ka rubuta shi. Idan yanzu ka gama planning, kar ka zauna ka gama tsare-tsarenka a ƙwaƙwalwa ya zamana baka rubuta ba. Idan baka rubuta ba, to definitely ba za ka iya achieving ɗin shi ba. So a koda yaushe ya zamana cewa a matsayinka na ɗan kasuwa kana rubutawa, kuma ka zama kamar visionary, kana da tunanin hangen nesa. A kullum kana tunanin ya za a yi kasuwancinka ya ci gaba, menene kake kuskure ka gyara, a'a, menene za ka yi ka inganta kasuwancinka, a'a, wani sababbin harƙalla za ka ƙulla, ya za a yi, ya za a yi. Kullum ya zamana kana tambayan kanka irin waɗannan tambayoyi. To wannan shine abin da zai taimake ka a kasuwancinka. Burina fa ni in ga 'yan kasuwa 'yan arewacin Najeriya sun zama manya-manya. Burina in ga arewacin Najeriya akwai irin su Dangote 50, 60, 100. So wannan shine burina. Ku tsaya ku bibiyi ku fahimci abin da nake nufi. Wannan tsari ne na ɗauko wanda nake so ya zamana mun canza tunaninmu, mun canza yadda muke tunani na kasuwancinmu, mun canza yadda muke mu'amala a social media, mun canza yadda muke mu'amala da dukkanin wani hulɗoɗi da za mu yi na kuɗi. Wannan shine a taƙaice shawarata na yau. Ka sani cewa aiki shine mafita, ba yawan surutu ba. Na gode.